Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel ta kawo muku wannan littafi ne mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. A yi sauraro lafiya. A kwance kan lintsumemen gadon da yake barazanar sanya duk wanda ya hau shi barci ya ji tamkar ma ba a duniya yake ba. Zakiyya ce fuskarta tana nuna tsananin damuwa da take ciki. Ba tun yau ba ta rasa amsoshin waɗannan tambayoyin da suke ranta. Shin me yasa kakarta ta hana ta zuwa gidan su gun dangin ubanta? Me yasa aka yi mata katanga da duk wani abun da ya sada ta da su? Tun tasowarta sam bata san su ba, menene dalili? Ƙarar turo ƙofa yasa ta ɗaga kai ta dubi mai shigowa, ɗaya daga cikin barorin gidan ne, kasancewa gida gida ne na sarauta. Ta durƙusa a gabanta tare da sanar mata saƙon Fulani kakarta na cewa tana kiranta, sannan ta miƙe ta fita. Ita ma ta ɗan hanzarta ta miƙe ta bi bayanta don amsa kiranta. Fuskar ta haɗe ta shiga fadar Fulani. Murmushi Fulani ta sakar mata haɗe da faɗin, "Haba dai, haba sarauniyar kyawawan 'yan mata, me ya faru?" Duƙar da kai tayi, hawaye ya shiga ambaliya daga idonta tamkar mai jiran ƙiris. Fulani ta miƙe zaune don ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Ta shiga faɗa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ta ci gaba da faɗa, "Ina lura da take-taken ki kwana biyu. Wallahi Zakiya, ki shiga hankalinki, har yaushe zaki damu da dole sai kin ga dangin ubanki? Shin uban naki ba yana zuwa duk wata ya duba ki ba? Meye amfani, meye abin sha'awa a gurin mutanen da suke miki tsagwaron ƙiyayya? To ki kiyaye ni, in dai ina raye ba za ki je ba har sai wa'adi ya cika sai ki mutu." Zakiya ta miƙe tana shekar kuka. Fulani ta zabga mata tsaki ta ce, "Ki mutu ko ki kukan jini, amma ba za ki je mahallakar ki ba." Yau ma kamar kullum Zakiyya zaune kan gadonta a ɗaki ya ɗau ƙamshi da sanyin AC, idonta a kan flight ne, kai ka ce kallo take yi. Sai dai saɓanin haka tsabagen tunani a cikin ranta da tunanin yin aurenta. Wai shin wannan wace irin rayuwa ce? Ta ayyana haka a cikin ranta. Ƙwanƙwasa ƙofa a ɗaki ta ji na yi, haka yasa ta ɗau remote ta rage volume, sannan cikin sanyin murya mai taushi ta amsa, "Yes." A zatonta mai mata hidima ce, amma saɓanin haka sai ta ga mahaifinta ne tsaye yana sanye cikin fararen kaya. Da gudu ta dafa shi tana faɗin, "Abba na oyo." Ta kama hannun shi ta riƙe ta kai shi kan kujera ta zaunar da shi. Tsugunnawa ta yi a gaban shi ta dafa gwiwoyinsa, suna haɗa ido ya lura da hawayen da yake kwanta mata male-male a fuska. Cikin hanzari ya furta, "Subhanallahi, ƴar gatan Abba, me ya faru?" Cikin muryar kuka ta ce, "Ni dai Abba, idan zaka tafi zan bi ka." Farin ciki ne marar misaltuwa ya mamaye zuciyar shi kanshi, ya daɗe yana burin wannan rana, yana kuma buƙatar hakan sosai. Yana son ta shiga ta dinga zuwa masa ko da hutu ne, sai dai ya san bai isa ya furta haka ba sai dai idan ta ƙi so. Ta girgiza shi ta ce, "Abba na, kai ma haka kake so ko?" "Ina so mana ƴar gidan Abba. Gaya wa mai martaba idan ya amince sai na tafi da ke ko da kuwa kwana 2 ne ki ko?" "Bana jin mai martaba domin yana da sauƙin kai, Fulani nake tsoro. Shi ma Tabba yana da shakka domin ya san za ta amince, kuma idan ma mai martaba ya amince na san ita ma dolenta ta amince. Don haka maza tashi mu je fada ki gaya masa ko da kuwa wata ɗaya ne idan ina so, idan ko da wata ɗaya ne ki yi, don gashi nan ma an kusa bikin yayanki Zayyad da ƴar uwarki, don kin san su ko kin manta su kuwa?" Shiru tayi tana tunani don ta san su tabbas, amma sam ba za ta gane kamannin su ba tunda ita yarinya ce mai mantuwa. "Abba, yaushe ne bikin?" Sai ranar da za a yi nan da sati ɗaya, amma bikin zai iya kaiwa nan da 3 months. A tare suka shiga fadar mai martaba. Sarkin Bauchi yana ganin surukansa ya hau yin murmushi irin gaisuwar sarakai ita Dr. MK Zuwai ya yi wa surukansa. Cikin farin ciki da nuna murna da zuwansa ya amsa, sai da ya rage daga shi sai Zakiyya sai mai martaba a fadar, sannan sarki ya dubi ya ce, "Jama'ar gida, ya jama'ar gida, ya aka baro iyali?" Cikin murmushi ya ce dukansu suna nan lafiya ƙalau. Kowannensu ya dube shi. Dr. MK ya sunkuyar da kai ya ce, "Lafiya lau." Nan Zakiyya ta shiga sanar da buƙatar ta, ya kalle ta yana dariya. "Gimbiya kenan, a rayuwarki ba ki da burin illa ki je dangin mahaifinki, haka ne?" Zakiyya ta tace, "Kai ma ka sani zama da kai ai sai dole, ai ni yau ƙafata ƙafar Abba na. Hutun wata guda zan je na mishi. Ke ɗin ce zan yi kewarki, ai sai dai in yi murna in ce kin tsufa mai shegen surutun ki mai bakin aku."
Ki je ki yi wata 2 ma. Gaba ɗaya suka sa dariya ganin yadda Zakiyya ta tashi kunu ta miƙe ta yi cikin gida. Mai Martaba ya dubi MK ya ce, daman ni ma na yi tunanin tunda ta gama secondary school ya kamata ta je ta ga danginta kafin a zo aurenta, tunda in dai tana gabana ba zan bar ta ci gaba da karatu ba gaskiya. Farin ciki ne ya cika zuciyar MK, domin ko ba komai za a ba wa mutane damar mamaki ga masu tunanin Zakiyya ta mutu za su ganta da rai saɓanin tunaninsu. Sallama ta hau yi da kowa fuskar ta ɗauke da farin ciki walwala wanda ya bayyana ƙarara, kowa har ya gane haka suka hau yi mata tsiya musamman barorin gidan. Ita dai dariya kawai take yi. Fulani kuwa fuskar ta sam babu ɗigon farin ciki ta bi jikar tata da kallo tana furta mata haka in dai wannan gidan kike yi wa murnar zuwa da kanki zaki zo kina baƙin cikin zuwansa, dariyarki za ta zame miki kuka. Ita dai bata yi tunanin komai ba ta yi mata sallama ta bi Abbanta a mota da gudu. Gida ne babban gaskiya wanda zaka iya tsammanin irin shahararren otal ɗin nan ne don tsaruwarsa. Haha, saɓanin haka The Way Family House ne gidan ya sha farin fenti da ka doshe shi zaka san naira tayi kuka wajen gina shi. The Way Family House shine abin da wasu fitattu suka yi riga-rigar rubutawa ɓangare-ɓangare ne a gidan, ma'ana fat-fat ne wanda kowannen shi yake ɗauke da sunan mamallakin gidan. Kabir Zuwai. Alhaji Kabir Khalid Zuwai shine asalin sunansa, sai dai ɗaukacin mutane sun fi kiransa da KK Zuwai. Ya shahara sosai a ɓangaren kasuwanci a duniya baki ɗaya, wanda ya yi nasarar mallakar kamfanoni da dama daga ƙasashen waje. Hakanan asibitoci da makarantu kai har ma da masallatai. Sunansa ya shahara sosai a wannan ƙasa tamu. Yana da 'ya'ya biyar: Auwal, Sani, Jafar da Muhammad, sai Auta Khadijatul Kubra. Dukkansu suna aure ne a cikin gidan, kowane ɓangare daban. Alhaji Auwal na da mata ɗaya da 'ya'ya biyar: Zayyad shine babba, sai Anisa, sai Fa'iza, sai Fauziya, sai Zakiyya wanda Abba ya ce masa Zaki. Alhaji Sani matarsa ɗaya da 'ya'ya uku, Khairat ce babba, sai Zainab Zee, sai Sadiq. Alhaji Jafar na da 'ya'ya huɗu, Yasmin, sai Zahra, Zahid, sai Twins, wato su 'yan biyu ne. Sai Dr. Muhammad yana da 'ya'ya uku, Zakiyya ce babba, sai Zuhra da Zahra, su ma 'yan biyu ne, sa'an nan Zahra ce da Zahir. Waɗannan su ne jikokin gidan KK Zuwais, 'ya'yan Auta Khadijatu. Dr. Muhammad ya yi fakin farfajiyar gidan. Zakiyya da take fuskarta tana nazarin gidan gaba ɗaya ya canza, gidan ya ƙara fitowa tamkar dai tana cikin irin gidajen ƙasashen wajen nan, su ma ɗin cikin jerin gidajen da suka amsa sunansu na gidaje. Abban nata ya kalle ta yana murmushi ya ce, yau dai gidan nan yana da babban baƙuwa. Dariya tayi sosai ta ce, yanzu Abba ni ce baƙuwa? Su Zahra ne suka zuro da gudu kansu ɗaya gwanin ban sha'awa, su huɗu sai suka yi turus gaba ɗaya ganin baƙuwar fuskar da ba su san ta ba. Hannayenta a buɗe alama ce ta cewa ta shiga, da gudu suka shiga ta yi horn ɗinsu. Zahir ne ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, Abba, wace ce wannan? Yayarku ce da baku san ta ba, in ji Abba. Zahra ta ce, Abba, tana da kyau, sunanta Sister Beauty ko? Abba da Zakiyya suka yi dariya ya ce, to mu shiga gurin Ammi. Tun daga falon farko suka rinƙa mata kira, Ammi fito, Sister Beauty ta zo. Ga mutanen ki can suna kiran ki, Sharifa maman Zahra ta faɗa. Ammin ta ce iyayen iya kira kenan. Assalamu alaikum ta faɗa cikin taushin murya, gaban Ammin ya faɗi jin sautin muryar ɗiyarsa. To me ya dawo da ita, me yasa Homi zai yi mata haka, abin da take furtawa a ranta kenan. Cikin sanyin murya ta amsa sallamar tamkar da ta ji Sharifa ta yi. Zakiyya da gudu ta rungumi uwarta. Ammin na zo hutu. Mamin Sharifa kuwa a razane take kallon ta, me take shirin gani, wace ce wannan a gaban? Tabbas Zakiyya ce. To daman Zakiyya na da rai take, abin da ya faru a baya ya shiga dawo mata cikin skull ɗinta. Ta runtse ido ta buɗe, tabbas ba mafarki ba ne, Zakiyya ce. Da ƙarfi ta ce, Nana, me nake shirin ji? Daman Zakiyya na da rai kika ɓoye min ita tsawon wannan lokaci haka? Sauri ta toshe mata baki. Zakiyya da sauri ta ɗaga kanta alamar tambaya ƙarara a fuskarta. Wai meye haka, me yasa da aka ce ta mutu, ko son ta ne ma ba sa yi? To ni ma dai ban sani ba.
Cikin hawaye ta fara magana, "Ammi, ban gane me kike nufi ba, me yasa aka son ɓoye min tarihin rayuwata ne ya faru da ni? Ammi, ki faɗa mini." Ta sa kuka. Mami Sharifa ta ji jikinta tana rarrashin ta, "Yi shiru baby na, ki yi labarin yana da tsawo, zan baki, amma yanzu ina son ki kwantar da hankalinki ki share hawayenki. Yanzu ki tashi mu shiga babban gida ki gaisar da kakanninki ki kuma ga maƙiyanki su ma su ganki su san baki mutu ba, kina nan da ranki. Kina nan da ranki." Ita dai abin da ta idonta tare da ta san ma'anar abin da take faɗa, maƙiyana, abin da take nanatawa kenan, su waye, su waye maƙiyana? Sam bata da saurin kuka, tuni hawaye wanke mata fuska. Mami Sharifa ta ɗaga ta tsaye haɗe da faɗin, "Muje kin ji?" Jikinta a saɓale ta tashi ta bi bayan. Tafiya suka yi mai ɗan nisa kafin su sadu da babban gida, wato ɓangaren kakanta. Ita kanta a lokacin ta fara tuno abubuwa kaɗan kaɗan da suka faru a lokutan baya. A kishingiɗe suka tarar da ɗan tsohon mai ran ƙarfe, yana jikinsa ya yi murje, kai baka ce ya haɗiyi wannan shekaru da suka kai shekara 90 har da shida, 400 kacal zaka ɗebe masa. Matarsa ce gefensa, sallama ta sa suka ɗaga idon don ganin masu shigowa tare da amsa sallama. Ƙurewa 'yar jikar ido suka yi, tabbas ita ce, ba za su mance da kyakkyawan kamanninta ba, amma a iya saninta ita ɗin ta mutu tun wasu shekarun da suka shuɗe, to wace ce wannan? Ba shakka ba sa raba ɗaya biyu, kama ce ta zalla da Ubangiji yake da ikon yayi da jikarsa. Wannan take gabansu, amma fa a tunaninsu yadda suka yi waɗannan tambayoyin haka abin yake a zuciyarsu tamkar abin almara da shirin fim. Sai dai kafin su kai ƙarshen shirin fim ɗin, Dr. Muhammad ya bayyana cikin falon. Ba tare da ya yi wa kowa bayani ba ya umarci a kawo family cikin babban gida gaba ɗaya. Yadda ya gode wa Allah, gaba ɗaya 'ya'yansu da iyalansu suna gari, in ka ɗauki Jarir da ya tafi China kan harkokin kasuwancin da yake yi. Faɗuwar gaba zaka ce sun yi ko razana suka ga yarinyar da take zaune tsakiyar kafet ɗin da yake tsakiyar babban falon. Tabbas ita ce, ba kamanni ba ne, baby ce da ta riga ta mutu tun bayan can. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen zama da fuskantar Muhammad da yake ƙoƙarin yin bayani. A cikin wajen ba wanda bai tuna abubuwan da suka faru ba. To a nan za mu tsaya, sai a dakace mu a shiri na gaba. A yi sauraro lafiya.